أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Kamar yadda 'yan uwa musulmi suke gani a wannan lokacin, lokaci ne da a kowace juma'a ta ƙarshen Ramadan muminai da kuma dukkan musulmai da dukkanin wayanda suka san kima da mutuncin insaniya suke fitowa domin amsa kiran Imamul Khomeini quddisa sirrahu, domin nuna goyon baya ga al'ummar Palestine da ake ta zalunta tsawon sama da shekaru 70 a cikin garin Palestine. Haka kuma lokaci ne na bayyana bara'a da kuma nuna rashin goyon baya ga Isra'ila da Amerikawa, wanda Amerika ita ce Shaitanul Akbar, wanda suke matse lamba da zaluntar raunana a wannan yanki din. Haka kuma rana ce da dukkan 'yan gwagwarmayar duniya suke fitowa domin nuna goyon bayansu ga wato wannan al'umma raunana da ake wato zalunta a tsawon lokaci, wanda Imamu Ali alaihi salam ya yi umarni ko kuma ya wasinci ga 'ya'yansa biyu Hassan da Husaini cewa kuna lizzalimi khasma walil mazlumi auna, ku kasance wato ga azzalumai masu husuma, ku kasance kuma ga wayanda aka zalunta masu taimako a duk faɗin duniya. To wannan kamar yadda aka gani muna a birnin Karbala mai tsarki, wanda birni ne da yake alamta gwagwarmaya da kuma kin yadda da zalunci da kuma fuskantar tugat da neman gyara a cikin al'ummar manzo da kuma neman mafita ga al'umma baki ɗaya. Rana ce ta insaniya wadda.